A wannan lokaci duniya ba ta san kowa ba sai waɗansu manya-manyan bokaye guda biyu. Waɗannan su ne masu faɗa a ji. Akwai Rabi'at ibn Mazin bin Gassan, wanda ake kiransa Sadihu. Shi wannan Sadihu zallan nama ne shi. Shi bai da ƙashi a jikin shi. Kansa ne kawai ƙashi, amma ko ina nama ne. Shi bai da ƙashi, kansa ne kawai ƙashi, kuma kullum awa ɗaya kawai ke yin bacci. Baya yin bacci sai awa ɗaya da safe. Idan dare ya yi ko kuma rana ta faɗi, sai a ɗauke shi, nan naɗe shi ake kamar tabarma, haka ake nan naɗe shi, sai a ɗauke, sai a kai shi saman dutse, sai a shimfiɗa shi, shi kuma sai ya ƙura wa taurari ido, haka zai ta kallon taurari cikin dare, yana karanta su, yana karanta abin da yake faruwa. Da gari ya waye sai a hau a nan naɗo shi, sai a dawo da shi, sai ya kwanta ya bacci. To idan rana ta yi, sai manyan bokayen duniya da manyan sarakuna da matsafa sai zo su kewaye shi, shi kuma sai ya dinga faɗin abin da zai faru. Haka ake yi. Boka na biyu kuma ana kiran shi Shuk ibn Bahila ibn.